Ulcer, infection, basir. Kana fama da ciwon ciki ko kana jin ƙuna yayin fitsari ko kana jin zafi yayin bayan gida? To wannan ba komai ba ne ba face matsalar sanyi, basir da kuma cutar ulcer. Kada kai shiru da abin da jikinka yake gaya maka. A yau na kawo muku ingantattun magunguna guda uku daga cibiyar Ashfat BIP Medicine. Mun tanade su ne domin kula da matsalolin al'umma. Na farko, cutar ulcer. Idan kana yawan jin zafi ko fama da kumburin ciki, tashin zuciya ko rashin jin daɗi bayan cin abinci, to wannan yana daga cikin alamomin cutar ulcer. Mutane da dama suna cewa ulcer ba ta jin magani, to sai dai baka sha mata wannan maganin ba. Wannan maganin shi muke cewa Ashfat Ulcer Remedy. Idan ka sha mata wannan maganin, insha Allahu cutar ulcer ka ta zama tarihi. Na biyu, matsalar cutar sanyi wato infection. Alamomin da mutum ya kamata ya kula da su sun haɗa da jin zafi yayin fitsari ko kuma ƙaiƙayin gaba, sai ka ga mutum yana ta sosa gabansa. Fitar farar ruwa a gaban mutum ko kuma rashin gamsar da iyali, wannan duk sun haɗa daga matsalar cutar sanyi. A yau na kawo muku Almizan Remedy. Idan ka sha maganin nan, duk wani nau'in sanyi da yake jikinka za ka yi flushing ɗin shi ya fita cikin yardar Ubangiji. Sai na uku, matsalar cutar basir. Idan kana yin bayan gida da ƙyar ko kana jin ciwo yayin bayan gida, to wannan alamomi ne na cutar basir. A yau na kawo muku ingantaccen maganin basir wanda muke masa take da sha yanzu magani yanzu. Ulcer, infection, basir. Kar ku ɗaga hankalinku idan kuna fama da ciwo, domin Allah Subhanahu wa ta'ala bai saukar da kowace cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Ashfat BIP Medicine, lafiyarku amanar mu ce. Za ku iya samun mu a garin Kano, Hotoro, Ring Road, ‘'Yan Musa Plaza, Shop number 6, Block C. Ashfat BIP Medicine, duniyar gyara.